شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tasiri na biyar a cikin tafsirin ayoyin Suratul Ghafir, inda har yanzu muna tafsirin aya ta huɗu, a inda Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
To, malai yake cewa: فنحن نقول إن كتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم نزلت ليصدق بعضها بعضا. Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an saukar da su domin su gazgata sashi. Babu inda ƙur'ani ya zo yake musu ɓangaren shi ko yake warware ɓangaren shi ko yake raddi akan ɓangare. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga kaga karo, to karan ya faru ne a ƙwaƙwalwanka. Kana ganin ruɗani, ba cikin ƙwaƙwalwanka ne aka samu ruɗani, amma ba cikin ƙur'ani da sunna ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Fa haka za alaina an na'amala biha. To haka ya kamata mu yanzu mu aiki da Alƙur'ani da sunna, wa an naqula biha, kuma in za mu faɗa ko za mu yi wa'azi ko za mu tunasar, to mu amfani da nassin Alƙur'ani da sunna wajen faɗakarwa. Wala nujadilu wala nukhasamu wala nadribu ba'd al-ayati bi ba'd. Ba za mu husuma bi gardar dami da Alƙur'ani ta hanyar ɗaukan wani ɓangare na nassi muna jifan ɓangare da shi ba. Bal na'malu bima zahara lana minha, sai dai za mu aiki da abin da ya bayyana mana ƙarara, wa ma ashkala alaina nakiluhu ila alimi. Abin da ba mu fahimta ba, muka sami ishkali a kan shi, domin mai da wannan al'amari zuwa ga Wanda Allah maɗaukin sarki ma baiwa ya sani masani akan wannan, to mai da al'amari zuwa gare shi. Wa na'lamu haqqan anna kulluhu haqq, kuma dole mu san cewa dukkanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah baki ɗayansu gaskiya ne. Wa anna kitaballahi ta'ala muhkam, kuma Alƙur'ani mai girma to muhkami ne, la yumkin an yakuna fihi ikhtilaf, ba ta yanda a cikin Alƙur'ani za a samu saɓani, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce: walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Ga Ƙur'anin nan daga wani ya zo ba Allah, da kun ga saɓani da ruɗani da hatsaniya mai yawan gaske a ciki. Fa huwa, shi Alƙur'anin nan, yasduqu ba'dahu ba'dha, sashin shi na gazgata sashi ne. Falaysa fihi ikhtilaf, ba wani abu na saɓani. Haza huwa allazi ya'taqiduhu Ahlus sunna, wannan shine abin da Ahlus sunna suke ƙudurcewa game da Alƙur'ani mai girma. Wa idza istadalla ba'dhum bi ayatin wadda'a anna fiha dilalatan ala mazhabihi, da wani zai ja wata aya ya ce ita wannan ayan ita ce dalilin da ke goyon bayan mazhabin shi, raddu alaihi bi annaha fil haqiqa laysat ala ma yaquluhu al-mubtilun wal mudillun, walau fahima minha ma fahima. Malai ce za mu mai raddi, mu ci wannan abin da ka ja kake ƙoƙarin kare fahimtanka da shi ba abin da Ƙur'ani ya zo ya kare ba ke, domin Ƙur'ani ya sauka daga baya ta ɓargazanka ya zo. Kenan Ƙur'ani bai zo don goyon bayan ɗarkaniyanka ba, kuma bai tare da wannan ɗarkaniyar. Shi Ƙur'ani yana tabbatar da addinin Allah. Ɓannan maɓannaci tana nan a matsayinta na ɓanna, ko da ko ya yi runtun cewa fahimtar shi haka take. Fal'aibu min su'il faham, matsalan da aka samu mummunan fahimtar da kai ma Alƙur'ani ne, to shi ya haifar da wannan abin da kake tunani. Kayi su'ul fahami. Da a ce kai tabbataccen mutum ne wanda kake da aƙida lafiyayya babu tangarɗa, to da wani fahimtar kai ba wannan. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Fadhahara min khilali ma sabaqa dhammul jidal. In kun fahimci bayanan da muka yi duka, Allah maɗaukin sarki yana sukan jayayya wal khusumat, da tada husuma wajen gardardami, bi wajihin a dunkule, illa annahu mahasusun, sai dai akwai inda aka keɓance inda ya dace in ma za a tattauna ta hanyar gaddama da jayayya, to Ƙur'ani ya faɗi yadda abin zai kasance. Walaisa ala umumihi alal itlaq, ba kai tsaye ne aka ba mutane dama a yi ta tada rikici, a yi ta tada munazarat, a yi ta tada muƙabala nan da can, kullum kuna cikin hautsini da ruɗani. لأن الأمر قد جاء بإباحة بعض صور المجادلة. ما ce domin al'amarin ya zo, Alƙur'ani ya halattar da wani ɓangare na mujadala, wasana'i alaiha, da kuma yaban waɗanda suka bi tsari irin na Alƙur'ani na mujadalar nasu. Wa ala ahliha fi ba'd nususi min alkitabi was sunna, sannan waɗanda suka tsayo wajen ja da 'yan bid'a da 'yan son zuciya da kafirai domin tabbatar da gaskiya, Alƙur'ani da sunna sun zo sun jinjina musu. Wa huwa ma'thurun an Umar bin Abdulaziz, an samu wannan daga Umar ɗan Abdulaziz, kama taqaddama man naqala ba'd al-asar anhu, kamar yadda ya gabata daga malaman da suka yi bayani dangane da zantuttukan Umar ɗan Abdulaziz.
Famin nususil Qur'an allati ta'muru bil jidali billati hiya ahsan, daga cikin nassoshi da suka zo suke umarni dangane da a iya yin ja'in ja amma da uslubi mafi kyau, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, da yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikima, ka sa hikima, ma'ana ka zo da Alkur'ani da sunna, wal mau'izatul hasana, ka amfani da nagartattun kalmomi na jan hankali, wajadilhum billati hiya ahsan, in ka faɗa masu zancen Allah suka ja, to ka ja ta hanya mafi kyau da uslubin girma da arziki da uslubin mutunci da mutuntawa, ba zagi, ba habaici, ba yarda magana. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa qad akhbarana al-haq tabaraka wa ta'ala an ba'd suwar muhajjati Ibrahim alayhi salam wa munazaratihi. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya ba mu labarin wani ɓangare na ja'in ja da Annabi Ibrahim ya yi da sarakunan zamanin shi da mutanen garinsu, domin Allah ya tabbatar da cewa in ta kama a iya yi, da kuma yaban da Allah madaukin sarki ya yi ma Annabi Ibrahim, duk wanda nashi munazarar ta daidai da tsarin da Annabi Ibrahim ya nashi, to shi ma ba makawa zai sami yabo da jinjina kamar yadda aka yi magabata na ƙwarai. Allah ya ce, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi, wai baka ga mutumin nan da ya ja da Annabi Ibrahim dangane da ubangijin shi ba? Annabi Ibrahim yana tabbatar da kaɗaituwar Allah akan komai, yana tabbatar da Allah shine Ubangiji abun bauta. Shi kuma sarkin yana ja da musu akan cewa shi ma kamar abun bauta ne. Nabi Ibrahim ya tsaya akan abin da yake daidai, sarki ma ya tsaya. Yana wannan ja da annabin Allah ne an atahu Allahul mulka, dan Allah madaukin sarki ya bashi mulki, Allah ya bashi sarauta, shi ke da wuƙan yanka. Wannan girman kai na mulki ya ja shi, yake ganin yana da daman ya faɗi duk abin da ya so, ya aikata abin da ya ga dama, ya zartar da abin da ya nufi. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. A lokacin da tattaunawa ta gudana, sai Annabi Ibrahim ya ce, Ubangiji na shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. In dai ka ga an rayu, to aikin shi. In kana son ka gane kowa ya ubangijin nawa, to shi yake rayarwa. Wa yumitu, in kuma an mutu, to shi ya ɗauki ran wanda ya mutu. Kun gane wannan da kyau? Kaga duk wanda yake nan zai fahimci wannan zance kai tsaye. Dan dama a baya sarki bai taɓa ce masa shi ke rayawa kuma shi ke kashewa ba. To ashe mai rayarwan da kashewa mahalicci ne, shi ya aiko Annabi Ibrahim da da'awa cewa shi kaɗai za a bi. Kun gane wannan da kyau ku? Mai rayarwa da kashewa ashe mahalicin Annabi Ibrahim ne, ba sarki Namrud. Ƙala, da sarki ya ji wannan kamar an daka mai guduma ne a tsakiyar ka, an rushe shi. Ya ce, a ana uhuyi wa umit, don wannan nima ina yi. Malamai na tarihi suka ce sai sa aka zo da mutum biyu, ɗaya mai laifi an yanke mai hukuncin kisa, ɗaya mara laifi. Sai kashe mara laifin, ya ji gagana kashe shi ko? Mai laifi kuma ya ce tashi ka tafi, ya ji gagana raya shi. Wawa Wanda bai fahimci tsari ba sai ci a ya ko tabbata, kaga wancan macecce ne da kashewan alƙali, ga kuma yallaɓai ya rayar da shi ya ƙyale shi. La ya rayar ya kashe. Sai Annabi Ibrahim ya ce to in haka ne, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. To duk sanda kaga rana ta kullo da safe daga gabas, to Ubangiji na ne fito da ita. Fa'ati biha min al-maghrib. Yalla bai babu damuwa, in kai ma kana yi to ka iya zuwa da taka ranar daga yamma, sai muga ga ta Allah na, kai kuma ga taka. In ko ba haka ba, to ita wannan rana da ta fito ta gabas don ƙarshen ta kace kai ke fito da ita, to Ubangiji na ya yi mata wajen ƙullowa, ƙullowar da shine gabashi. To da Allah gobe cin da kai ke ta sarrafi, to ka zo mana da ita ta yamma, a canza mata tsari, a canza mata wajen bayyana, ya zama tana ƙullowa ba ta inda ta saba fitowa da Ubangiji na ke fitowa da ita. Babu itan lazi kafa, shi wannan kafiri sai kunyata. Mu za ka yi rashin kunya, mu za ka ja in ja da mu, mu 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 mu. Daga nan kawai sai ta da husuma. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Dan kai haka Allah madaukin sarki ƙure shi. To kun ga idan irin wannan mujadalar za a yi, za a tattauna cikin ilimi da hikima, ba cikin fushi da habaici da zagi da ɗaga murya, a tashi da dambe da maganganu na raini da a wannan shari'a wace da ba. Amma in za a yi wancan mai kyau, to babu ne. Annabin Allah, Annabi Musa da Harun, ai sun je faɗin Fir'auna, ba cin kashin da Fir'auna bai masu ba, kuma sun tattauna da shi. Shi yasa sanda za su tafi ma Allah maɗaukin sarki ya koya masu yadda za su ya ce faƙula lahu ƙaunar layyina, kun je ku gaya mashi magana mai taushi, za a samu riba biyu. Sarki ne ba zai ɗauki mugun mataki a kan ku ba, cin da kun tausasa mai zance ba zai ci zarafin ku ba. Riba mafi girma da za a samu, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ba mamaki ai sa'a ya tuna. Mun gano wannan kyau, ya tazakkaru, ya wa'azantu, ya ji tsoron Allah, ya bi abin da Allah yake so. Kun gano wannan da kyau ko? Ba mamaki a samu wannan. Kuma da suka je, ana zuwa Fir'auna sai ce famar rabbukuma ya Musa, wai waye ubangijin kuɗin nan wani ke ta ihun kira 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 kira? To Musa ce Ubangiji na shine wane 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 wane. Nan shi ma ya fara musu. Daga nan sai fara gori. Alam nurabbika fina walida. Haba Musa, inda mutunci aya haka, ba nan maka rene ka kana ƙaramin yaro ba. Wa labista fina min umrika sinin, ka kwashe shekaru masu yawa kusan 40 a tare da mu. Eh, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ɗanyen aikin da ka san kayi kana mai butulci, muna sanafin ga iyali. Kaga anan ya sa shubuha, ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta. In kai baka iya munazara ba, baka iya muƙabala ba, baka ƙware wajen tattaunawa ba, tun daga farkon zance za ka fara shirme. Yasa mai yawan surutu, mai yawan saurin ba da ansan magana daga ya ji ta, ba a sa shi tattauna da kowa, saboda zai kunyata. Bai nazarin zance. Alam nurabbika fina walidan, wannan gaskiya ne, ba ka da buƙatar ba da ansan wannan. Cin da duk gari an san wannan, ma'lumun ne bi darura. Walabista fina min umrika sinin, ka zauna kusan shekara 30 a tare da mu, mun ciyar da kai, Mun tufatar da kai, mu muka baka wurin zama, muka girmama ka, muka yi maka 19 na arziki. Wannan kowa ya san haka ne. To bai da buƙatar ka ce komai a kan shi. Amma da ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka ji makiri sarkin dungu, ka aikata abin nan da ka aikata, wa anta minal kafiri. Kaga ya zarge shi, kana daga cikin butulu. Sai jama'a ce kai, dattijin nan ya yi haƙuri, ya riƙe ka kana yaro, ka girma, yi ma komi, ga laifi ka yi gagarumi ya rufa maka, kuma yanzu ka zo ka ce kujerar shi kake hari. Ka gana akwai shubaha, lalle sai an warware ta. An gano Annabi Musa, in kai ne mashirmanci sai ka ce kai da kake kashe mana jarirai fa, kai da kake kaza, kake da ganin sai a gane ok to ka tona. Shi bai ce ya kisan kai, sai ce fa'altu ha'izan wa ana min ad-dallin. Kaga an yi rainon ku ne, aikin mummuna dai kuka tarbiyyance ni akan shi, cikin ku na taso, na aikata abin da kace na aikata ne lokacin babu wannan shari'a a hannuna, amma yanzu na zo da shari'ar, abin da na yin da wanda kai duk ba daidai ne. Fa farartu minkum, wannan yasa ina gudu na tafi na bakku, lamma khiftukum, yayin da na ji tsoron muguntan. Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai Allah ya bani manzanci da hukunci, ya ce in kawo muku. Jama'a sai ce Allah sarki, Allah sarki, ka reni mutum tun yana ƙarami, kai mai kaza, kai mai kaza, kawai don rana ɗaya ya yi kuskure da biye shi da gudu ya bar gari ba arziki. Kai, su Fir'auna da mugunta aiki. Fir'auna an zama tsinnaka, baka san na gida ba, yanzu har 'ya'yan gidanka ba ba jin daɗinka. La ilaha illallah. Fir'auna baka da kirki. Amma kuma da ya je ya samo abin kirki sai ya tuno da gida, bai kai ko ina ba sai fara kawowa nan domin gode ma alherin da aka yi mashi. Allah sarki, sannu Musa sarkin ƙoƙari, sannu Musa mai san mutane shi da alheri. Kai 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 kai, wannan alheri ya kamata a mana bayanin shi mu ji shi. Kaga yanzu wannan maganar ta ƙarshe ta Annabi Musa ta yi ne, ta danna ta Fir'auna. Ta je da ake munazara. Mun fahimci wannan da kyau. Ka ji yadda ake yi. Shi yasa na daɗe ina faɗa muku maganar mai magana da duk zai zo ya faɗa to tana cikin maganar shi, an santa. Duk ya gama maganar da zai faɗi, an na cikin maganar shi. Kaga nazarin maganar Fir'auna, Annabi Musa ya kasa da saƙon 30 ya ciro ansan da zai bashi. An fahimci wannan? Amma shi so ya yi ya jefa mashi abin da zai zo ya zama mai takaici. Nan kai mana kaza, eh, kuma yanzu ka kawo kanka. Kaga zai iya samun dama na nan take ya ce zai ɗauki mataki. Amma sai Musa ya maza ya ɗauki inda ke da shubuhan sai ya warware. Kuma a taƙaice, ba dai da surutu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya bashi ansa. Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya bashi ansa. Fir'auna ya shiru ce kai kai, akwai matsala a cikin wannan maganganun da kake yi. Ya gaggatsa ma Annabi Musa magana. Ƙarshe Annabi Musa ya samu wata ƴar kafa ƙwaya ɗaya, sai ce wa inni la'azunnuka ya Fir'auna masbura. La Fir'auna, ina ganin kawai kai za ka taɓe ni, kai taɓaɓɓe ne. Ka ji inda kaɗai ya gaya mai magana. Shi ma ya gaya mai wannan ne ya ce wa inni la'azunnuka ya Musa mashura. Ai sihirce ka aka yi yasa kake waɗannan maganganu. Shi kuma ya ce wa inni la'azunnuka ya Fir'auna, ya Fir'auna masbura. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To Fir'auna ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, To sai Annabi Musa, kun ga yanzu an yi kikikaka ko? Fir'auna ya ja, Annabi Musa ma ya yi ya ja. To sai Annabi Musa ya ce, to wai me zai hana ba za a tattauna ba, ba za a yi muƙabala ba? Domin ka buƙaci mu nuna maka dalilin manzanci, mun nuna sanda, mun nuna hannu mai haske, ka ce ba ka yadda ba. An gane? To a haɗu mana da mutanen da ƙwararru da mu. Nan da nan Fir'auna ya shawara da manyan fada, sai aka yadda za a fita a kara. Wa an yuhshara nasu duha, a tara mutane shagargarin bikin al'adun mutanen Fir'auna. Kaga kowa na gida, ma'aikata ba za je ofis ba, ɗan ƙwadago ba za je aiki ba, 'yan kasuwa za su rufe shagunansu, jama'an fada suna nan, za a taro talakawa maƙil a gaban fada. To shi ne Annabi Musa da Haruna suka zo, Fir'auna da tawagan shi suka zo. Fir'auna ya miƙe jawabi, ya ce ga mutanen nan sun zo, muna sa ran su za su yi nasara. Su kuma suka ce to Fir'auna ba matsala, idan muka yi nasara menene rabonmu? Ya ce wannan ai ba matsala, ba sai an faɗa ba. Suka ce in ɗan kai daɗe, ai a bayyana a bayyanan jama'a. Ka san Fir'auna mugu ne. Mun gano wannan da ke ko cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne. Su gama aiki a tashi ba zai biya su ba. Shi ne ake yin dimokuraɗiyya ba. Ka gama mashi wahala sai ya ci zaɓe ya manta da kai ya canza abokan hulɗa. Kun fahimci wannan da kyau ko ba haka suke muku ba? Ku ce kun tura mota ta buɗe ku da ƙura. Ai asalin monitan ajin waɗannan butulan waye? Fir'auna ne. Malamin da ya koyar da aikin shine shedan. Ku ga da yanda ya ma Allah. Shi sa monitan makarantar shedan shine Fir'auna. Ya ja suka ja, ya ce to ba matsala, idan tunda abin haka yake, kuna kusa da fada, za a naɗa ku muƙaman ministoci, ku taimaka a kai wa gaci. Suka zo aka yi gwagwarmaya, suka jefa sandunansu da igiyoyinsu, suka rikide suka zama manya-manyan kumurtai. Kowa ya firgita ya razana, har Annabi Musa, wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Wallahi shi ma Annabi Musa sai jin tsoro. Allah ce qulna la takhaf innaka antal a'la, kaka ji tsoro, kai ke sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa sandanka duk za ta haɗe buge bagiran da suka yi. Ai kuwa kai fa masihirta ba su taɓa ganin wannan ba. Su sun san sandunansu da igiyoyinsu ba su taɓa zama macizai ba, amma ita wannan ta Annabi Musan nan macijiya ce. Ulqiyas saharatu sajidi, nan da nan sai suka faɗi suka sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. Dan kar Fir'auna ya runtu ya ce sun ƙara ƙarfin imani ne da shi, sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ba kai ba, ubangijin Musa da Harun. Don Fir'auna sai fara barazana, za ku yi imani da shi? Dama mun gane haɗin baki ne, ya zo ku yi ƙananan ya babban, ai duk tafiyan ku ɗaya, kaza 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 kaza. Allah da ya kure shi. To kun ga in irin wannan munazaran za a yi bil hikmati wal mau'izatil hasana, to babu laifi. An gane wannan da kyau? Wannan babu laifi. Haka Annabi Ibrahim ya taɓa faruwa da shi, inda malam ya ce wawara da fil Qur'anil karim dhikru muhajjati Ibrahim li abihi, tattaunawa da Annabi Ibrahim ya da mahaifin shi wa qaumihi, da mutanen garinsu, kama fi suratul Anbiya, kamar yadda ya zo cikin suratul Anbiya tun daga aya ta 52 zuwa ta 60 da nawa da bakwai, 52 zuwa ta 67. An gano wannan da kyau ko? Annabi Ibrahim da shi da mahaifin shi ya fara tattaunawa.
Aka kai aka komo, sannan ya koma ya fara tattaunawa da sauran mutanen garinsu, asali akan bautan gumaka ne. Ita shi ba zai yi ba, kuma kuma ku bari ba daidai ba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Suka faɗa ya faɗa. Ƙarshen tattaunawa sai ce la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wallahi sai na yi kaidi, wallahi sai na ɗau mataki, sai na rugurguje gumakan nan. Bari ba dai za ku je bikin al'adanku na tsafi ba, a lokacin zan yi taking opportunity in yi wannan aikin nawa, zan yi taking advantage, zan yi mummunan aiki. Shi sanda Annabi Ibrahim ke faɗin magana, wasu makirai sun ji shi. Suna tafiya kuwa sai ya tafi ɗakin da gumaka suke, daga an shirya kayan abinci iri-iri. Ya ce ala ta akulu, ku ci kafin su dawo mana. A ku ci mana, ku sha, ga su nama nan, su kifi, su soye, su dabge, su ragada da su balangu, su tsire, ba su ne kayan kwaɗayi ba. Na an haɗa 19 na arziki, a je a zagi Allah a dawo kuma a mai shirka. Ya ce ala ta ku ci. Da suka yi faraga mai alaihim darban bil yamin, shi dama da gatarin shi a sanku ya zaro abin shi duk ya sassare su. Malaman tarihi suka ce sai ya rataye gatarin a kafaɗin babban gunkin, sai tafiyan shi gida kawai. Da suka dawo suka ce man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Kai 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 kai, duk wanda ya wannan ɗanyen aiki ga abun bauta, wallahi azzalimi ne. Kowaye ya yi mugunta, ya saba dokan ƙasa, ya zama ɗan cin amanan ƙasa. Qalu sami'na fata, to sai 'yan gulma da makirci suka ce ai mun ji wani matashi yuzakkiruhum, yana aibata gumakan nan, yana faɗin dama zai ɗauki mataki. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mishi Ibrahim. Amma yanda za a gane ba mai aharu ba, fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. A zo da shi a bainan jama'a a tambaye shi, a shi baya ƙarya. In yayi zai ce shi ne, in ba shi ba ne zai ce ba shi ba ne. A zo da shi bainan jama'a a tuhume shi. In ma mun mai hukunci dai, al'umma su tabbatar da an mai hukunci ne gwargwadon laifin shi, ba ƙwaran shi aka yi. Aka je aka kira Annabi Ibrahim ya zo. Suka ce anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, kai ne ka wannan ɗan karen aiki ga abun bauta? Ƙala bal, ya ce ni fa'alahu kabiruhum haza. Babban nan nasu shi ni kun gane da gatari ne? Ai sara aka yi. Wanda a gan shi da gatari shi ya kamata a tuhuma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ni fa'alahu kabiruhum haza. Aga bai ce a bal fa'alahu kabiruhum haza. Babban nan nasu shi. Fas'aluhum, ku tattambaye su mana, ba ga sun nan ba, kaga wancan kafan shi aka sara, yana da bakin magana. Wannan hannun shi aka sara, kaga ba wayan shi aka sare. Fas'aluhum, ku tambaye su. A'a, in kanu yantiquna, in suna magana za su gaya muku ba ni ba ne, shi ne. Raja'u ila anfusihim. Nan da nan sai aka kira mutum ɗin gaugawa. Manya suka keɓe da tattauna. Aka ce kun ga fa Ibrahim ɗin nan fa ya buɗe aiki, ya ce mu tambayi gumakan mu, kun ga asiri zai tonu ba shaida. Sun maluki su ala ru'usihim. Da aka zo za a mai da ansa ga Annabi Ibrahim, duk sai suka sun koyar da kai. Kasan shi mara gaskiya ko cikin ruwa sai ya yi jibi, zai gumi. Da kada alimta ma ha'ula yantiqu, ya ka san ba su magana.
Ya ka ci kuma tambaye su, kai ake haka? Qala afata abuduna min dunillahi? Yace ku yanzu ko kuma kuna bauta ma wani Allah da bai ji, bai gani, bai iya tsina muku ko bi na amfani, ko tun kuɗe muku sharri. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilu. Ku ba ku da hankali kuke bauta ma wannan shashashan kuma kai tar da ku. A lokacin ne kaga yanzu an yi munazara, an yi muƙabala, yanzu asirinsu ya tono, al'umma sun gane suna bautan shirme. Don kar a imani sai suka ce harriquhu, ku ƙona shi. Kaga yanzu a tsorata sauran waɗanda suka gane na kan gaskiya, shi ma uban gayyan yanzu an ci a ƙona shi. Ina ga su da za su mara baya? Kaga mutum sai ƙoƙari ya ɓoye imanin shi don kar a babbaka shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan nan. To nan da nan sai aka haƙa ƙaton rami, ƙasan gwamnati, aka cika wajen da itatuwa, aka kunna wutan da ba a iya zuwa kusa da ita sai da majaujawa, aka wulla Annabi Ibrahim ciki don su huta. Allah sai ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan waja'alnahum al-akhsarin. Ai kawai ci wutan da koma sanyi. Kaji inda aka samu AC ke. Dama wuta ne yake haɗuwa kawai sai ba da sanyi. Annabi Ibrahim ya fara shan AC. Ya na rukuni bardan wa salaman, sanyin mai aminci. Wa aradu bihi kaidan waja'alnahum akhsarin. Sun yi mugun abu gare shi, sai Allah maɗaukin sarki ya mai da su ƙasƙantattu, ba abin da suka iya. Aka yi fito cikin aminci. Ga munazara ya nasara ko bai nasara ba, amma kalli yadda munazarar ta abin nan, akwai tada jijiyar wuya, akwai zagi, akwai habaici, akwai waye, akwai ba komai. A natse munazarar nan ta kasance, a natse, ba wanda ya ɓoye mashi kar ya faɗa. Faɗi ra'ayinka, kowa ma ya faɗi nashi, sai magana ta ƙare. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. An yi munazara, kowa ya kawo fahimtar shi da tattaunawar shi, suwa da kalmomi masu kyau tun kafin a halicce mu. Allah ya ba mu labari a Qur'ani ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce ma mala'iku, zan sanya wani mayau, wani khalifa a bayan ƙasa wanda zai gudanar da al'amura a madadina. Qalu ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu Allah ka sanya mabannata wanda za su zubar da jini, su taɓargaza iri-iri, su rashin mutunci. To ba gamu ba, tasbihi, tahmidi, takbiri, tahlili, aikin mu kenan. Allah ce na san abin da ba ku sani. Su tunaninsu za a sa wanda kawai zai ta ibada ne irin su babu saɓo. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya shirya wuta da aljanna. Su mala'iku ai ba za su shiga wuta ba, ko sun shiga aljanna ba ta da amfani a wajensu, tunda ba ci ba sha ba kaza ba kaza suke yi. Shi kuma yana son wanda za a sa a duniya a jarraba shi ne a gan me yake. Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan yasa Allah yake son ya halicci annabi Adam. Da aka yi sai Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ika fa qala anbi'u. An halarci malaman tarihi, malaman tafsiri suka ce fatanya ce, garma ce, madingiri ne, lauje ne, fitiki ne. Eh, aka ce mala'iku ku ba mu labari me suna waɗannan abubuwa. Ba su iya ba. Shi kuma Adamu aka kinsa mai sanin wannan. Su mala'iku 'yan bauta ne. Kun gano wannan da kyau ko? Su 'yan bauta ne. Shi kuma Adamu malami ne mai bauta.
Za ka ce su yi bayani. Ba su ja ba, la ilma lana illa ma 'allamtana. Muna tsayawa ne inda aka tsaye da mu. Su ba sa karambani. Adamu yi bayani, Adamu yi bayani dalla dalla. Ya Allah ce to gaishe shi. Iblis ya ce a ba zai yi ba. Kaga shi ma tattaunawa ne. Qala ana khairun minhu, ya ce wannan na fi shi ba Allah. Ta yaya za ka ce in gaishe shi? Ya ce eh haka dai na ce to ba zan yi. Ba za ka yi sujjada da umarni na ga wanda na halicce shi da hannuna ba? Ya ce gaskiya shi ba zai ba. Sinadarin da aka yi shi da wanda aka yi ni, wannan ya fi nashi daraja. Saboda sinadarin wuta ba sa'an sinadarin yumɓu ba ne. Ya kasa fahimtar wuta ɓatawa take yi, yumɓu ginawa yake da amfanarwa. Wanne ya fi amfani? Akwai wanda zai noma a cikin wuta? Amma ƙasa kuma fa za a yi noma a kanta? Ruwa zai sauka ya riƙe? Za a yi, za a yi, za a yi biya ko ba za a yi ba? Ashe ɗan adam ya fi aljani amfani, ya fi aljani daraja, ya fi aljani komi. Saboda sinadarin da ake ɗan adam ya fi sinadarin aljanu. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai ƙarya Iblis yake. Allah ya ce kai, ya ce a'a. Shi abin da yake so kai a mai jinkiri har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ka ji makiri. In za a mai jinkiri zuwa ranar tashin alƙiyama, in aka hura ƙaho fa ba zai mutu ba. So da ya ka hura ƙahon farko, nafhatul faza, shi ba zai firgita ba. In aka hura ƙaho na biyu, nafhatul sa'iq na mutuwa, ba zai mutu ba. An aka hura ƙaho na uku na tada mutane, to tashin kiyama kenan. To shi yana nan. Allah ce a ila yawmil waqtil ma'lum. An maka jinkiri zuwa lokacin da Allah ya sa iyaka. Ina abin ba a hannunka ba ne, a hannunmu. Mun fahimci wannan? Sai ya ce ma Allah, saboda shi ɗin bai da kunya. A ra'aitaka hazal da zai karramta alayya. Allah, ka ganka ɗin nan, wannan da ka fifita shi a kaina, wallahi sai na hallakar da zarra'an shi sai wanda ka kiyaye. Shi ne Allah ya ce mashi wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wa wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Yace je ka farauci duk wanda ka yi sa a cikin su, ka ruɗar da su da kururuwa, ka yaudarar da su da gurace-gurace, ka yi masu, ka yi masu, ka yi masu. Duk wanda ya bi ka shine taɓaɓɓe. Kun gano wannan da kyau ku? Yasa idan ka ga kana aikata abubuwan asha ana bari bari kaƙi, to kana daga cikin fasinjojin shaiɗan. Kai ne ƙarya, kai ne yaudara, kai ne cin amana, kai ne saba alƙawari, kai ne zina, ke ce maɗigo, kai ne luwaɗi, kai ne shan taba, shan giya, kai ne rashin jin magana. Duk waɗannan abubuwa da wasunsu masu tarin yawa, duk wanda ka ga yana yi, to almajirin shi ɗin ba almajirin Annabi Adamu ba ne. So duk waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne na lalatawa da lalacewa da faɗa cikin rashin mutunci. Ɗabi'an biyayya ga iyaye, kula da haƙoƙi da kiyaye kai, waɗannan su ne Annabi Ibrahim ya Annabi Adamu ya zo da su. To shi ne gaba ɗaya sai Allah maɗaukin sarki ya kori Iblis daga cikin gayyan mala'iku, amma yana nan a sama. Sai aka ɗauki Annabi Adamu sai aka sa shi a aljanna. Don ma sai tattaunawa ta taso. Ya zo da yaudara, ya ce, Adamu, Adamu, hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla? Shin ba na baka labarin itaciyar da in ka ci mulkinka aljanna zai dawwama ba matsala ba?
Mun gano? Kuma ba Allah ya gaya mishi inna haza aduwwun laka wa li zawjika. Wannan bai san ka, bai san matanka. Kai hankali fa, kada fidda ku daga aljannan nan. Kawai sai kuma ya zo yaudare shi. Kamar kai ne kullum abokinka sai zai ce maka ai kaza za a yi, ai kakkai kaza, ai kaza za ka yi, ai kakkai kaza. Sai ka ƙi maganin iyayenka, ka ƙi maganin malamanka, ka biya maganar ɗan iska aboki, to shine shaiɗanin ka. Ya zayyana ma Annabi Adamu, ko sai Annabi Adamu ya bi. To shine fa ka koro mu duniyar mu. Kun ji dalili kenan. Dama Allah ya yi nufin aljanna ce mazauninmu na farko? Eh, ba nan ba ne. Aka zo na ce wallahi da sun nan muna aljanna, dama ba na aka ce za ka zauna. Akwai manyan 'yan iska irin ka ne za ku zauna aljanna? Sai an zo duniya an tantance. An fahimci wannan da kyau ko? Sai an zo nan an tantance. Sannan in za ka koma gidanku na gado ka koma, in ba za ka koma ba shi kenan. Ya ka san sauran. Wa mahajjatu Musa alaihi salam li Fir'aun, kaga mun yi bayanin wannan. Shi kuma cikin suratul Shu'ara yake. Mun gano yanda Fir'aun yayi a cikin suratul Shu'ara, mun Shu'ara ne. Mun gano wannan da kyau ko? Tsiyan da yayi na wannan tattaunawan da yayi, jama'a ba fannin kusa ba ne. Maganganun da ya faɗa na ɗan tsakura muku sun, amma tun da malam ya dawo da mu baya, to bari in bi ayoyin a tsanake ku ji su. Allah madaukin sarki cewa yi iznada rabbuka Musa an itil qawmal zalimin. Aka kira Annabi Musa, kun san dai da aka kira shi bayan da abin da ya faru ya faru, ya je can Madiyana, abin da ya faru a Madiyana ya faru, ya kamo hanya zai dawo gida. Anasa min janibi Turi nara, can daga gefen dutsen Ɗoro sai hango wuta. Ƙala li ahlihim kusu, sai ce ma iyalin shi jira ni, da alli a tikun kaza kaza kaza. Duk mun karanta cikin sautar ɗa. Kun fahimci wannan da kyau da sautar Araf. To yana zuwa sai aka ce ini itil qaumul zalim, tafi ka samu azzaluman nan. Kaga mutumin da ya gudu don tsoron su ya dawo, ya je ga dangi ya dawo, kuma an ce daga nan ya wuce ina? Fadojinsu. Kaga an samu rudani. Suwa qauma Fir'aun? Allah ce mutanen Fir'auna da ce masa ala tattaku, wai ku ba za ku ji tsoron Allah abin da kuke ku bari? Qala inni akhafu an yukazzibu. Yace to Allah ba a kina ka ba, amma tsoro nake ji kai in ji su karyata ni. Wa yadiqu sadri wala yamliku lisani. Addiq kunci ke ji a ran shi na damuwa abincin da ya faru. Sannan kuma fasahan zance yana ganin kamar bai da shi. Fa arsil ila Harun, wai me zai hana ba za a ki Haruna ba? Shi bai da laifin komai a kansu. Shi salin alin zai je ya bayani tsaf, shi kuma ina da guntun aiki. Walahum alayya dhanbun, Allah ina da wani laifi. Fa akhafu an yaqtulu, ina tsoron kasu je su kashe ni. In kai ne sai ka ce na yi kaza. Jama'a ba a ambata laifi, je ka dinga ba da labari. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Qala kalla, Allah ce ba za su iya ba. Maganar kashe ka wani ba zai yi ba. Fazhab bi ayatina, ka tafi da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'un, muna nan muna jin ka. Fa'ati ya Fir'auna faqula inna rasul rabbil alamin. Ka je ka gaya ma Fir'auna cewa ni da Haruna manzannin Allah ne zuwa gare ka. Aikin farko da muke so an arsil ma'ana bani Isra'il, a sakan ma banu Isra'ila mara da mu da su mu bauta ma Allah. Kaji ko Fir'auna? Aka ji a gaya ma Fir'auna maganar Allah. Shine ce mashi alam nurabbika fina walida. Jima wannan yaro ba nan muka rene ka kana ƙarami ba, wala bisa fina Min umrika sinin, cikin rayuwanka mafi yawa ina ka yi su? Ba wajen mu kai ba. Me ba mu sani naka ba? Wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai abun nan da kai wanda ke ka sani. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai ce wa tilka ni'imatan, wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya. Wancan ni'imar reno da kake goranta min, oho, ka makale da ita ne an abatta bani Isra'ila, ka bautar da banu Isra'ila. Kaji activist na farko kenan, bai fafata kawo? Eh, ok, don ka kula da ni ne ɗaya, wannan ya baka daman ka tasa al'umma guda kana bautar da su. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Kaga fir'aun nan da sai bar wancan magana, dan ya ga asiri zai yi, zai turu. To mun ji, mun ji, mun ji. Wa ma rabbul alamin da kace Allah ne ya aiko ka, shi waye shi? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Shine wanda ya sama ya ƙasa da duk abin da ke tsakani har da kai. In kuntum muqinin, amma fa kun yarda. Qala liman hawlahu, sai fir'auna ga fa da wanda yake magana, sai koma zai masa zirƙi. Ya ce ala tasma'u, kuna jin abin da nake ji kuwa? Ka san zirƙi ne aka zo za a yi muƙabala, ya ga manya-manyan littattafai sai kawo da su. Wasu manyan malamai da ka suke yi, duk wanda ya ce karatu da ka zai ƙarya zai, kawai zirƙi zai ku miƙa mai ruwan Bagaja ku ce mun san waye. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ƙarshe sai kalli mutanen gari ce da Allah wannan bai kama da tsayin wata da ran fari ba. To shine ya kalli mutane ce ala tasma'u, ba ku jin shi? Nawa Musa bai waiwaye shi ba sai ce rabbukum, eh, wanda ya sama ya ƙasa shine ubangijin. A fakaice ba wa ba, ba fir'auna ba. Wa rabbu aba'ikum al-awwalin, har iyayenku ma na dauri tun kafin haihuwar oga, to Allah shine ubangijinsu. Ta qala, sai fir'auna ya ji ciwo, inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan fa manzon da aka aiko muku bandawa banda shi. Inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon da aka aiko muku, fir'auna ba ƙaramin criminal ba ne. Na rantse muku da Allah, fir'auna criminal. Kai, qala, sai Annabi Musa kowai shi bai yi ba, sai ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, shine ubangijin gabas zai mada tsaka abin da ke tsakanin su gaba ɗaya, in kuntum taqilun, amma fa kuna da hankali. Kaga yana aje point, eh, duk inda ya sai aji, in kuntum taqilun, in kuntum kaza. Qala, sai fir'auna ya motsa giyan mulkin ta yunƙuro, ya ce wallahi la in ittakhasta ilahan ghayr Musa, wallahi baran gaya maka, in ka ɗauki wani abun bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, sai na kulle ka. Dama iyakan abin da suke iya yake kai masu ba daidai ba su ɗaure ka, sai mu wallahi sai mun kulle ka. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko na zo da wani abu wanda zai bayyana gaskiya nake a kai? Qala fa'ati bi fir'aun, to ya zo da shi mu gani, in kunta min as-sadiqin, inda gaske kake yi. Fa alqa asahu fa idza hiya thubanun mubin. Sai saki sandan shi ta riƙe da zama ga wutacciyar macijiya ana kwanda. Wala za a yi da hu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin. Yana zaro hannun shi kawai sai ga haske. Au a'a. Qala lil mala'i hawlahu, fir'auna sai ya ce mu manyan fada, inna haza la sahirun alim, lalle wannan masani ne akan sihiri, ya goge ta, ai wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, so yake ya sauke ku da kan muƙaman ku.
Ta hanyar sihirin shi, amma za ta amuru, wani umarni za ku bayar? Wallahi abin da yake nufi kenan. Ka kai ministan tsaro, za fa a cire ka, gwamnati na faɗi, ba kai ba ministan tsaro ba, ministan ilimi wallahi ba ka ba, ministan kaza, ministan kajin ɗan iska so yake ya shigo da mutane cikin rigiman da su ake koko da shi. Ka Fir'auna criminal. Kun gano wannan da kyau ko? Qalu arjih, sai suka ce a dan tsahirta mashi, wa akhahu, shi dan uwan shi, wa ba'as fil madain hashi, a aika garuruwa a tattaro matsafa, ya tuka bi kulli saharin alim, za su maka da masihirta gwanaye masana. Fa jumi'a saharatu miqatu yawm ma'lum, aka sa ranar haɗuwa da waɗannan masihirta da Annabi Musa. Wa qila lin nas hal antum mujtami'un. Dama gaban zama aka je fada, balantana sarki na kira, an ce wa mutanen gari za ku taru, za su ce a'a. Sai Fir'aun ya miƙe ce la'allana nattabi'u sahara. Kun ji jawabin da na ce muku yayi. Eh, lallai la'allana na tabbas ne, lalle za mu mara ma masiyartan nan baya in kanu humul galibun, in sun yi nasara. Falamma ja'a as-sahara, da aka buɗe fada, masiyarta suka fito fagen muƙabala, qalu li fir'auna inna lana la ajra, in kai daɗe da Allah akwai abin da za mu samu. Dama shi boka kullum abin da zai samu yake, matsiyaci, maƙaryaci ne, ɗan damfara, macuci, ɓarawo. Duk inda boka yake haka yake, ɓarawo ne, ɗan damfara ne, ɗan 419. A inna lana la ajran. Ka sa akwai wanda suke kiran waya sai ce wasu aljanu ne za su taimaki mutum. Kun jira su irin aljanun na waya? Wallahi ni ma sun taɓa man haka. An kira har na yi rikodin ko na WhatsApp. To na ji a social media an kira wani, shi ma mai wayo ne, aka ce zai tura kuɗi, ya burge ni. Ya ce to wallahi ya je wajen POS, mai POS ya ce ba zai yi kuɗi su tashi su zo maku ba sai an taɓa turo mai kuɗi. Ba ku fahimta ba? Ba zai yiwu a yi maku transfer ba ta layi shi sai in lamban da zai ma transfer ya taɓa yi mashi transfer shi. Sau haka yanzu in kuna son tura maku kuɗi sai kun yi me? Sai kun ke kai. Wallahi ko mun nisan gari akwai wani a gaban shi. Duk wayanka akwai wanda ya fi ka. Duk yadda ke son ka cuci mutane, wanda nan yana kallon ka wawa. Suka ce to Fir'auna, da Allah akwai ɗan wani abu da za mu samu? Qala na'am. Fir'auna ya ce a sosai kuwa. Wa innakum idhan laminal muqarrabin. Ai kuna kusa da mu, ai za mu ɗauko muƙami advisors. Shi na nan Musa ya maganin da ya da su, abin da na riga na ya muku su a taƙaice. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To shine yake cewa wa gairaha, da wasu su, wal ayatu fi qisas munadarat Ibrahim li qaumi wa muhajjatin lahum kathira. Tattauna da Annabi Ibrahim yayi da mutanen shi suna da yawa. Wa fi sunna hadisu muhajjati Musa da Adam athabit fi sahihaini. Kan wannan za mu tashi. Akwai tattaunawa da Annabi Musa suka yi da Annabi Adam da abubuwa da suka faru. Akwai wasu tattaunawa da aka yi wanda za mu zo da su domin a taimaka mutane su gane ba rushe muƙabala ko munazara ko ja'in ja ake yi, wacce ba ta da amfani da za ta haifar da rigima da husuma, ita muka kansale da kansalewar Ƙur'ani. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.